Gaskiya ne. Kai duniya, wai shugaban ƙasar da ya zauna a mulki na shekara ɗaya har shekara 8, shekara 8 ya yana mulki. Wai sai gashi wai yau ya fito yana cewa shi fa yanzu gidansa abincin da suke ci yana samun kuɗin ne ta hanyar gidajensa da ya ba da su haya. Kai, ba wai zan musanta shi ba ne ko kuma in ƙaryata shi a wannan maganar nasa. Amma a sai wai ka yi shekara 8 a mulki, ka bar mulki kuma bai wuce shekara 2 ba, ka ce kana ciyar da gidanka yanzu da abin da kake samu daga gidajen hayanka wanda suke Kaduna. Shi dai wanda wannan maganar tsohon shugaban ƙasar Najeriya ne, watan Muhammadu Buhari kenan, a inda yake magana a wani mitin nasu kamar yadda Daily Trust ta faɗa, a wani mitin nasu da suka yi a Katsina, watan wai APC caucus meeting, a inda yake sanar da wannan maganan ko yake ba da wannan jawabin. To wannan dai maganan da ya kawo, mutane da yawa sun musanta, wasu kuma sun amana da maganan. Kamar yadda ya magana ya ce mutane da yawa ba su san halin da ya shiga ba a lokacin da yake mulkin Najeriya a matsayin shugaban ƙasar Najeriya. To wannan magana da ya faɗa gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne, Allah shi ne masani. Allah ya samu dace.